Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Manya sun shiga maganar. Rashida Mai Sa'a ta ce Aisha Humaira ce ba ta da gaskiya kan maganar ciko. A yayin da ake ci gaba da musayar yawu da zage-zage game da tonon asiri tsakanin masu goyon bayan Aisha Humaira da masu goyon bayan Samha M Inuwa, shugaban ƙungiyar matan Kannywood ta Akafa, Rashida Mai Sa'a, ta fito ta yi magana. Sai dai a bayaninta ta bayyana Aisha Humaira ce ba ta da gaskiya da ta fito ta yi maganar a midiya. Rashida ta bayyana da ta kai maganar group-group ɗinsu na matan Kannywood ko wani guri ba bayyana jama'a ba, da yafi. Su kuma yaran da suka zage ta ƙuruciya ce, wanda wasu ke ganin kamar ita ma ta ɗauki ɓangare, wanda masu wannan ra'ayi ke ganin ai kamata yi ta ce masu zagin ba su kyauta ba, ko kuma bai kamata su tsargu ba tunda bata kama suna ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, kuma President ta Association of Kano Female Artists a Kafa, ƙungiyar jarumai mata. So ana ta kira na, ana ta min DM, ana ta min WhatsApp, wanda suke da number ta akan wannan issue ɗin da magana da Aisha Humaira ta yi akan mata suna yin ciko. To gaskiya na ga maganar, amma ni kun san wani lokacin ban fiye shiga irin wa'annan maganganun ba, saboda gaba ɗayan su dukan su yara ne. Daga Aisha Humairan har su wa'anda suke ta shiga social media suke ta magana. Duk abin da ya yi gaskiya da Aisha Humaira kika yi bai kamata ba. Idan dan uwanka yana wani abu, ba a social media ɗin nan zaka shiga ka bashi shawara ba. Tunda na riga na imani da Allah, idan baki da nambobin wayarsa, akwai group da muke ciki dukanmu. Muna da group ɗinmu na Association of Kano with Female Artists a Kafa, kuma muna da group ɗinmu na 1313 wanda dukkan wa'annan jaruman na san suna ciki gaskiya. Idan ba sa cikin 1313 kafran ka ta kaf, duk wata jaruma mace tana cikin Akafa. Na yi imani da Allah, a cikin gurin nan idan aka shiga za a iya tattauna wannan issue din, ba sai an kawo social media ba. Saboda wannan abin da kika zo kika faɗe shi a social media ya janyo ƙalubale da yawa. Yaran nan ba su isa su posting ɗin hotonsu ba, sai a bisa a rinka ce musu ciko fansto. Kuma misali, wannan abin da kika yi gaskiya kina ganin kamar burgewa ne, kina yin har part 1, part 2. Gaskiya ba burgewa ba ne to me, ba burgewa ba ne gaskiya. Gaskiya ba burgewa ba ne, saboda duk abin da zaka yi ya janyo hayaniya a social media ba alkhairi ba ne ba. Yanzu kin sa yara ƙanana sun shigo media suna zagin ki, suna faɗa faɗan maganganu. Akwai inda na bibbi su na ce su cire maganganun, har live suka yi na ce su cire live din, saboda ba a ci rigima a kwance take. Allah kuma ya la'anci mai taso da ita. A wannan karan gaskiya Humaira biki kyauta ba. Bai kamata ki shiga ki ce yaran nan suna ciko, kuma har ki ɗauko hoton Sama, ki ɗauko hoton Najamu, ki ɗauko hoton Maryam Keke ki kafe ba. Duk yaran nan ba wacce ba ta ganin girman ki, ba wacce ba ta ganin mutuncin ki. Har kin sa Keke ta zo kuna sa in sa tana zage-zage, duk da ita yarinya ce karama, na sani zan mata uzuri na ƙuruciya da yarinta, amma wannan abin bai kamata ba. Duk abin da za ka yi gyara, ba a midiya kake shiga ka yi ba, in dai ba so kake ka tozarta dan uwanka ba. Ni a tunanina wannan abin ya zama kamar tozarci ne. Kuma su ciko suka, akwai mutane da suke abubuwa da dama ƙazantaccen abu wanda ana ji ana gani ma ba za a yi magana ba. Kusan abin ma ba shi da alkhairi da ake yin sa. To amma dan uwanka dole ba za ka shiga ka burma wa cikin kauka a social media ba. Wannan abin da kika Umaira ba daidai ba ne ba. Kuma ni ina kalubalanta ki gaskiya a wannan karan, maganar Allah, a matsayina na shugabanku gaskiya ina
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Sai dai kuma daga bisani jarumar ta fito ta gyara maganarta na cewa da ta yi Humairan ta kafe hotunansu, inda ta fahimci wasu masu buɗe shafi da sunan jarumai ne suka ɗauko maganar ta suka saka hotuna, sai ta zata Humairan ce ta saka hotunan Samha. Amma duk da hakan dai ta ce ba a kyauta ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na dawo a kashi na biyu. Ina so al'umma su san wani abu. Yau ba sai Aisha Humaira ta kirawo sunan 'yan fim ta ce wane da wane ba, amma ni na gani akan page an sa Aisha Idris. Sai dai in wani ne ya buɗe page kuma da hotunanta da abubuwanta da take yi akan page ɗin. Don har sai da na yi mishi magana, sai da na yi wa account ɗin magana, na ce ba daidai ba ne wannan. So ko bata kirawo sunan wani ta faɗa ba, amma ai maganar da ta yi ita ta janyo wannan cece kuce ɗin. To me amfanin yin maganar da ta yi? Neman followers ne? So ake a haɗa rigima? Tashin hankali ne? Me fa'idarsa? Yara ƙanana sun shigo social media suna zaginta, me amfanin shi? Yanzu Maryam Keke sa'ad ta ce, wani irin zagi ne da cin mutunci Maryam Keke bata yi shi a cikin live a TikTok ba? Me amfanin wannan? Idan bata ce uffan ba ko bata yi magana ba, ana ɗauko hotonsa ana ɗorawa, za su yi magana ko za su yi zage-zage? Wata na ji ta kama suna tana ta zage-zage, tana zagin su Maryam Keke, su sama suwaye suwaye. Aisha Humaira ita ta janyo duk abin da ya faru. Da ba ta wannan maganar a TikTok ba, wallahi ba wanda zai fito ya faɗi wata maganar a kanta. Saboda shi wannan abin ba shi da amfani, ba shi da wani amfani. Kuma wallahi ni ban taɓa tunanin, ban taɓa expecting ɗin zan ji wannan abin daga bakin ma Humaira ita take irin wa'annan abubuwan ba. Saboda ai akwai abin da mutum zai yi da zaka san a ce ai wani yayi, a yes yes, ai da mun zai yi, ai halinsa ne. To ba daidai ba ne wannan. Shi rayuwar duniya, wannan zagin da kika sa ake wa yaran mutane, billahi allazi la ilaha illa wa, kina da kamisho a ciki. Saboda ba dama su ɗauki hotonsu su ɗora sai an ce ciko fonsto. In biki kama sunansu ba, amma su ake faɗa ake cewa ciko fonsto. Ba dama yarinya ce ta ɗan karkace ta yi hotonta a studio sai a ɗauko a ce ciko fonsto. Wace irin masifa ce wannan? Allah to ya la'anci mai tada fitina tana zaune. Wannan abin da kika yi biki daidai ba Humaira, kuma wallahi azim har gobe da jibi da gata zan faɗa. Domin ni duk abin da zan yi saboda Allah nake ji, bana jin tsoron wani ɗa da ya kwana ya tashi. Biki daidai ba, duk ke kika hassasa wannan bala'i da masifa. Kuma wallahi ni ina tur ina Allah wadare da wannan magana da kika yi a social media. Bana goyon bayan ki, ban taɓa yi ba. Zaki abu da dama in bi bayan ki, amma akan wannan ina da ja da ki. Dan yanda in za a taɓa mutuncin ki mu kare, haka zalika su ma ƴaƴanmu ne, wallahi ba za mu bari ki abin da za a taɓa mutuncin su mu ƙyale ki ba. Maganar Allah.
Daga ɓangaren sa Hassan Makeup, wani ɗan 50 ɗin na ƙasar Nijar, shi ko layi suka ja da Babiyana, inda ake ci gaba da cin zarafin juna. Shi yana goyon bayan Samha, ita kuma tana goyon bayan Humaira.
Mu
Astagfirullahi, astagfirullah. A rayuwa mu har a gaya mana cikon duwawu ko wani abu, mu idan za mu ciko da gayya muke yin namu, yi muke dan a san muna yi. Dan haka wannan duwawun na da Allah ya bani, na fi ƙarfin in sai bambam guda biyu, na fi ƙarfin in sai ibarat guda biyu in dora. Allah ne ya bani, taho biyo ni mu je. Allah ne ya bani kayana, dole in takama da abuna. Ko Nicki Minaj ai sai ta zama yarinya ta. Matan da suke ciko, ku kwantar da hankalinku. Yau Murjanatu Ibrahim ta gaya muku sirrin yadda ake yin ciko. Ku samu tsummokaranku, ku sa shi su ji wala ishi ta ko ina, ku yi ciko ta yanda in kuka je gurin biki sai dai ai gugar jigida, ba dai ai guga komai ba. Yanzu ku kalli cikon da nai, duk duniya ba namijin da zai gani ya rena ni. Ku daina bata kuɗin ku kuna siyo ibarat ko wani abu. Ku kalli na Murja yanda ta yi shi. Taho kai sauri ka dinga tahowa kana ɗauko ni a ga abubuwan duniya. Haka dama idan duwawu ya maka yawa ba ka iya tafiya, ka rasa yadda za ka yi da rayuwarka, ka kasa yin tafiya. Ni Murja, Allah rena Allah na duba. Kai, matan nan koya kuke yi in kuka yi wannan cikon mai dobul wajen guda 10? Ni kun ga fa ɗaya ne wannan, wallahi ɗaya ne kuma da nawa, amma kun gani. Bari in zauna in huta. Wash Allah. Na gaji wallahi, nauyi. Wai, bari in ci gaba da tafiya. Ina su Ladudduko.